Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta sanar da naɗa wanda zai gaji Ali Larijani a matsayin sakataren hukumar tsaron ƙasar. Isra'ila ta ce za ta karɓe ikon kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani har sai an kawar da barazanar Hezbollah. A Najeriya, wata babbar kotu a ƙasar ta ɗage sauraron ƙarar da ƙungiyar tsaffin 'yan majalisar ƙasar ta shigar na neman a soke rajistar wasu jam'iyyun adawa don hana su shiga zaɓe mai zuwa.
Duk jama'iyyar da aka ba ta rajista ta shiga zaɓe, idan ba ta ci kashi 22 misali a jiha ɗaya a Najeriya ba idan yi zaɓen shugaban ƙasa, to hukumar zaɓe tana da dama ta soke lasisin ɗin wannan jama'iyya.
Har ila yau a Najeriya, gwamnan jihar Kano ya rantsar da Ali Musa Dan Maliki a matsayin sabon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bayan wata babbar kotu ta soke nasarar Abdullahi Gali Shitu, to sai dai ɓangaren wanda aka soke sun ci za su ɗaukaka ƙara.
Kotu yau ta zauna kuma ta yi hukunci a kan wai ba a rantsar da shi ba ne bisa ka'ida, haka kotu ta soke wannan rantsuwar da aka masa, kuma har mun riga mun ɗaukar ƙara already. Haka inda aka ɗaukar ƙara ba abin da za a yi, ciyaman zai ci gaba da zama a matsayinsa na ciyaman har zuwa lokacin da za a yanke hukunci a kotun ɗaukar ƙara.
To akwai waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai na fara da karanta muku labaran duniya. Fadar shugabar ƙasar Iran ta naɗa wanda zai gaji Ali Larijani da aka kashe a matsayin sakataren hukumar tsaron ƙasar. An naɗa Muhammad Bagher Zolghadr, wani jami'in dakarun juyin juya halin Iran. Da alama dai naɗin nasa zai ƙarfafa ayyukan dakarun IRGC wajen kare ƙasar biyo bayan kashe shugabannin Iran da Isra'ila da Amurka suka yi ta yi cikin makonni 4 da suka gabata. Mr. Zolghadr ya yi aiki a matsayin kwamandan soji a cikin rundunar kuma ya yi aiki a matsayin shugaban sashen ilimi na dakarun. Haka zalika ya riƙe muƙamin tsohon mataimakin ministan tsaro. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce Isra'ila da Amurka sun kai hare-hare kan cibiyoyin iskar gas guda biyu da wani bututun mai a ƙasar, sa'o'i bayan da shugaba Trump ya ce zai dakatar da kai hare-hare kan kayayyakin samar da lantarkin ƙasar na wani ɗan lokaci. Ana ganin wata tawagar Amurka da ta haɗa da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance za su gana da jami'an Iran a wannan mako a Pakistan. BBC ta fahimci cewa Mr. Witkoff ya tattauna da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, duk da cewa Iran ɗin ta musanta cewa an tattauna.
What we do know for certain is that Abbas Araghchi, the Iranian foreign
Wakilin BBC ya ce wani abu da muka tabbatar shine Abbas Araghchi ya tattauna da ministocin harkokin wajen ƙasashe da dama. Farashin man fetur ya haura dala 100 a ma'aunin samfurin ɗanyen mai na Brent bayan farashin ya fara daidaita sanadiyar samun alamun samun sauƙin yaƙin Gabas Tsakiya. A kasuwannin hannun jarin Turai kuma ana kwan baya ne, inda ma'aunin kasuwannin hannun jarin DAX na Jamus ya hau da kashi 6, sannan na London ya karu da kashi 4. Kamar yadda a Asiya yawancin ma'aunan suka nuna an samu tagomashi ne, musamman na Japan, inda ma'aunin Nikkei ya karu da kashi 2. A Isra'ila, hukumomi sun ce shugaba Trump na so a cimma yarjejeniya da Iran, amma ana fargabar da wahala Tehran ta amince da bukatunsa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce sojojin ƙasar za su karɓe ikon kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani har sai an kawar da barazanar Hezbollah. Wannan dai shine karon farko da Isra'ila ke amincewa kai tsaye cewa tana shirin mamaye kusan kashi 10 na yankin Lebanon. Mr. Katz ya ce 'yan ƙasar Lebanon da aka tilasta wa barin gidajensu ba za su iya komawa ba har sai mutanen da arewacin Isra'ila sun samu kwanciyar hankali.
All five bridges over the Litani that Hezbollah used
Mr. Katz ya ce dukkan gadoji biyar na kan kogin Litani da Hezbollah ke amfani da su don safarar makamai da mayaka an ruguza su.
Isra'ila ta buƙaci gwamnatin Lebanon da ta magance barazanar da ƙungiyar Hezbollah ke yi da kuma kwance ɗamarar ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran. Yanzu haka dai Beirut ta umarci jakadan Iran da ya bar ƙasar nan da zuwa ranar Lahadi. Rahotanni na bayyana cewa ana can ana gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Sudan da 'yan tawayen RSF a jihar Blue Nile da ke kusa da kan iyakar Habasha. Rahotanni sun bayyana cewa RSF da wasu ƙungiyoyin mayaka da ke goyon bayanta na ci gaba da kutsawa, kuma tun ranar Lahadi suka fara kai hare-hare da dama a kusa da garin Kurmuk.
An unnamed Sudanese official has accused Ethiopia of backing RSF forces in the region.
Wakilin BBC ya ce wani jami'in gwamnatin Sudan da ba a bayyana sunansa ba ya zargi Habasha da taimakawa ƙungiyar RSF a yankin. Addis Ababa ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke wannan yanki na kan iyaka da su fice. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ta'azzarar rikicin na jefa rayukan fararen hula cikin haɗari, inda aka kashe sama da mutane 500 a cikin watanni 3 na farkon wannan shekara. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahoton da ke cikin shirin, kuma kamar yadda kuka ji a labaran duniya. Kafofin yada labaran Iran sun ce Isra'ila da Amurka sun kai hare-hare kan cibiyoyin iskar gas guda biyu da bututun mai a ƙasar 'yan sa'o'i bayan da shugaba Trump ya ce zai dakatar da kai hare-hare kan cibiyoyin wutar lantarki da makamashi na wani ɗan lokaci. Akwai fatan wata tawagar Amurka da ta hada da wakili na musamman Steve Witkoff da mataimakin shugaban kasa JD Vance za su gana da jami'an Iran a wannan mako a Pakistan. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
BBC ta fahimci cewa Mr. Witkoff ya tattauna da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi. Duk da cewa Iran ɗin ta musanta cewa ana gudanar da wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Fadar White House ta ce tsare-tsaren na kan kama, yayin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ya shaidawa BBC cewa ƙasar na shirin shiga tsakanin tattaunawar ɓangarorin biyu. Wasu 'yan Iran da yana nuna shakku kan yiwuwar wata tattaunawa mai ma'ana tsakanin ƙasarsu da Amurka.
I don't think that they will negotiate.
Ba na tsammanin za su tattauna. Jamhuriyar Musulunci na da ƙarfinta har yanzu. Idan muna son duba lamarin nan a hankali, da Iran da Amurka duk ba su cimma muradunsu ba. Aƙidar Jamhuriyar Musulunci tana nan daram, ko da yaƙin ya tsaya a yanzu, nan gaba sai an sake gwabzawa.
Start again at some point.
A ɓangare guda kuma, rikicin da Gabas ta Tsakiya na ci gaba da yin tasiri kan farashin ɗanyen mai da makamashi a faɗin duniya. Philippines ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin makamashi, tana mai cewa ana fuskantar haɗarin samun ƙarancin kayayyakin masarufi. A Afirka, hamshakin attajirin nan na Najeriya Aliko Dangote ya yi gargaɗin cewa ƙarancin man fetur na iya sa mutane su koma kan dokar hana fita da kuma aiki daga gida kamar yadda aka yi a lokacin cutar corona. Haka zalika ana fuskantar ƙarancin man fetur a Kenya. A ƙasar Chile, wadda ke ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu shigo da mai a yankin Latin Amurka, farashin man fetur na shirin tashi da kusan kashi 30 cikin 100 cikin kwanaki masu zuwa. Farashin ɗanyen mai nau'in Brent crude ya kai sama da dala 100 kowace ganga, yayin da kasuwanni suka fara daidaita sakamakon fatan da ake da ita na samun sauƙi a rikicin na Gabas ta Tsakiya. A Isra'ila, jami'ai sun ce shugaba Trump ya ƙudiri aniyar cimma yarjejeniya da Iran, amma suna ganin da wuya Tehran ta amince da bukatun Washington.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, shahararren attajirin nan na Afirka Alhaji Aliko Dangote ya gargaɗin ajiya cewa ƙasashen Afirka na iya komawa ga tsarin nan na takaita zirga-zirga da yin aiki daga gida kamar yadda aka yi a lokacin corona sakamakon ƙarancin man fetur idan har rikicin Gabas Tsakiya ya ci gaba. Dangote ya bayyana hakan ne bayan ganawarsa da shugaba Bola Tinubu, inda ya kara da cewa tsawaita wannan rikicin na iya yin illa ga ƙananan sana'o'i da masana'antu da suka dogara da janareta wajen samun wutar lantarki, lamarin zai tsananta raɗaɗin tattalin arziki a nahiyar. Tuni dai jihar Oyo ta fara shirin bullo da hanyoyin samawa ma'aikata sauƙi da kuɗin sufuri. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya fitar da wannan gargaɗin ne inda yake fargabar cewa ƙasashen Afirka za su iya samun kansu cikin hali na tsaka mai wuya. Muddin rikicin makamashi wanda sakamakon yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya ya haddasa, kuma kusan komai zai iya munana idan abin ya yi tsanani, wanda ya nuna ƙasashen Afirka akwai yiwuwa su iya komawa ga tsarin na zaman gida wanda za a ke aiki kamar lokacin ɓullar cutar COVID-19 domin rage amfani da man fetur da ke ƙara karanta ko kuma ake samun sa da tsada. Alhaji Dangote ya jaddada cewa tsawaitar ƙarancin man fetur zai zama babban tashi hankali ga ƙananan sana'o'i da masana'antu waɗanda suka dogara kacokan kan janareta don samun wutar lantarki, inda za a iya samun tsayuwar ayyuka wanda hakan zai tilasta komawa yin aiki daga gida Domin rage kuɗaɗen gudanarwa da na sufuri. Shugaban rukunin kamfanin Dangote da kuma matatar Dangote ya yi ƙarin haske.
We don't have much to do with it, but you know the world is a global village and it definitely will affect us.
Wannan lamari yana da babban tasiri a gare mu, ko da yake ba mu da hannu a ciki, kasancewar duniya ta dunƙule wuri guda, abin da ya taɓa hanci to ido zai zub da ruwa, hakan zai shafe mu babu makawa. Muna roƙon Allah wannan rikici ya lafa, domin idan ya tsananta za mu ɗanɗana kuɗarmu. A halin yanzu, Afirka na fama da biyan basussuka, don haka ƙara mata wannan nauyi zai jefa gwamnatoci da talaka cikin mawuyacin hali kan abin da ba su suka haddasa ba.
If this thing doesn't de-escalate, it is going to keep going up and up and up.
Idan abubuwa ba su inganta ba, za mu nemi kowa ya daina fita wajen aiki, inda za a koma tsarin nan na zaman gida kamar lokacin annobar COVID-19. Mu a Afirka ba mu da wasu tanade-tanade na kuɗaɗen ajiya. Yawancin mutane sai sun fita suke samun abin da za su ci abinci kullum. Idan ba su fita ba kuwa ba abin kaiwa baka. Don haka muna buƙatar haɗin kai da addu'ar ganin wannan matsala ta zo ƙarshe.
A Najeriya, tashin farashin man fetur sama da dala 1 kan kowace lita ya janyo matsin lamba daga ƙungiyoyin ƙwadago waɗanda ke neman ɗaukin gaggawa daga gwamnati. Wannan ƙari ya zo sakamakon sauya farashin litar man fetur har sau biyar a matar Dangote a wannan watan, wani lamari da ke yin barazana ga gurgunta ƙarfin sayayya na talaka. Domin rage raɗaɗin tashin farashin man fetur, gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya fito da matakan tallafi na wucin gadi kamar alawus ɗin sufurin ₦10,000 ga ma'aikatan gwamnati. Wannan matsalar man ba ta tsaya a Najeriya kaɗai ba. Ƙasashe irin su Kenya da Tanzania su ma sun fara ɗanɗana matsin lamba sakamakon dakushewar hanyoyin samar da kayayyaki na duniya. A gabashin Afirka, tashin farashin mai ya janyo tsadar kayan masarufi, wanda hakan ya yi daidai da halin matsin tattalin arziki da Dangote ya yi bayani, tare da tilastawa shugabannin yankin sake duba dabarunsu na samar da makamashi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, babban birnin ƙasar, ta ɗage sauraron karar da ƙungiyar tsoffin 'yan majalisar ƙasar ta shigar tana neman a soke rajistar wasu jam'iyyun adawa ciki har da ADC don hana su shiga zaɓe mai zuwa. Kungiyar ta kuma nemi a ƙara wasu jam'iyyun adawar a cikin ƙarar.